Kanka. Ki yi ƙoƙari ki gyara kanki, na yi ƙoƙari in gyara kaina, mu yi ƙoƙari mu gyara kawukanmu, to sai mu iya kawo gyara a cikin al'umma. Amma in ba ma ƙoƙarin gyaran kawukanmu, to ya za a yi mu iya gyara al'umma? In ba ma ƙoƙarin wa'azantar da kawukanmu, yaya za a mu iya wa'azantar da al'umma? Ka fara da kanka. An gane ai, wannan shine koyarwa ta iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna girmama abin da ya shafi wayannan kwanaki, kuma muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya zamanto ya karɓi wayannan ɗan abubuwa namu da muke gabatarwa. Insha Allah zan karkare magana. Ina ne Kabiru? Zan karkare da kafin in miƙa abin magana ga shi Malam Bashir Sabon Titi, zan karkare magana ta da abin da ya shafi wasu abin da ya wasu al'amura, an gane, abin da ya suna da alaƙa a tare da mu insha Allah. Kafin in fara magana da zan yi akan wannan muna ɗan
Wani ƙarin haske nake so dangane da misali
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa ya faɗa.
zai ba mu da matsala wannan ko? To kuma bacin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Fauziya Alhaji Yusuf Bacirawa, Siddiqa Abba Shekara, Alkasim Adadai Alhaji Malam Adamu Masarin Constitution, Binta Abubakar, Sani Sallari, Fatima matar Malam Maina da Fatima Yahya a Menama. Malam da kuma Malam Dawud Hadeja. Wannan suna aka taƙaice, insha Allah za a sa su kasatin da kuma wanda ba ambata ba cikin addu'ar da za a karanta yanzu insha Allah.
Insha Allah waɗannan su ne musu ya karɓi wilayarsu wanda suka yi wa Allah da manzo da abin da ya shafi iyalan gidan manzon Allah, wanda da su ne muke raya waɗannan munasabobi ɗin, musamman abin da ya shafi Ashura, da dukiyarsu da jikinsu da lokacinsu. Allah Ubangiji ya riskar da su ga baki ɗaya da abin da ya shafi al'imam Husaini. Za mu karanta istighfari kafa 11, Allah ya gafarta musu.
Sosai a yau mu kula mu zamanto muminai, mu kula mu sani mu kayan aiki ne na musamman yan shale. Ya kamata mu yunkura 'yan jaishi mu tashi sai shi Ali. Mu tsaya mu kiyaye lawazimu na jaishi sai shi Ali. Mu tsaya kan su ko nesa mu kar da mu bar shi sai shi Ali.
Za mu karanta ya afuwa 11.
Karkar mu sakankance mu zamo kayan aiki na gari, fatan da ake wajen sha'ani. Hasbi rabbi jallalla ma fi qalbi illallah, sabbit aqdamana ya rabbur rasul jaishi Ali. Farko na lawazim jaishi Ali ya sidi. Miyo islahi kar da mu nuna fasadi. Mu samu daidaito kar da mu nuna fasadi. Innamal mu'minina ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wa taqullaha la'allakum turhamun. Kun ji jaishi Ali. Na biyu bautar Allah, mu daina zunubi sai shi Ali. Mu zamo dukkanin dokokinsa muke bi sai shi Ali. Mu tsayar da ibada faɗinsa Allah rabbi sai shi Ali. Ban halicci mutum da aljan ba sai dai domin su bauta min. Fattakullaha mastata'tum, kun ji yan jaishi Ali. Hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi illallah, sabbit aqdamana ya Nagarta dukkanin wurra sha'ani. Hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi illallah, sabbit aqdamana ya rabu الرزق shi Ali. Sannan mu kiyaye da lokutan mu na sallah shi Ali. Dan kar da mu yi wa imanin mu fa illa shi Ali. Da faɗin gaskiya ga dukkan bayin Allah shi Ali. Mu tsayar da nizami mi haƙuri, Allah ya ce wata wasau bil haqqi wata wasau bis sabari, mu kiyaye dukka jai sha'ani. Hasbi rabbi.